To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da yakan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku masana kiwon lafiya na ɓangarori daban-daban, inda ya haɗa da likitoci da nurse nurse, wato unguwar da kuma masana haɗa magunguna na fannoni daban-daban, inda muke tattaunawa da su mu ilmantar da ku kuma mu faɗakar da ku akan abin da ya shafi lafiyar mu domin mu gudu tare kuma mu tsira tare, wanda ni Bello Yunusa nake jagorantar shirin a yau. Yau maudu'in namu zai duba ne akan cutar daji, wato kansa, wanda a turance kenan ake kiranta da kansa. Domin tattaunawa kan wannan maudu'i za mu kasance da su bakin namu guda biyu wanda ƙwararru ne, wanda a ɓangare na na hagu akwai Dr. Hajiya Ummi Musa Umar, wanda wannan karo ne na biyu da ta sake shigowa cikin shirin namu a yau. To, rake daɗe, barka da shigowa cikin shirin. To, a hannun dama na kuma akwai Usaina Baba Inna, inda ita ma ƙwararriya ce a wannan fanni, kuma ita ce ta samar da gidauniyar na ita ma ta Arewa Cancer Control. To, jami'a, barka da jami'ar lafiya, barka da shigowa cikin shirin namu na yau.
Barka, barka.
To, amma kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. Barkanmu da dawowa cikin shirin. To, da wa zan fara ne? Daga hannun hagun zan fara. Kun dai ji da maudu'in namu ya zai kasance, wanda wannan cuta ta kansa, wato ciwon daji, sankara, wasu ma da yawa sukan cewa tana da magani, ba ta da magani. Wasu kan cewa in an kamu da cutar ba a warkewa, wasu kuma sukan cewa ma ana warkewa. To, amma dai yau gashi dai Allah ya sa mun gayyato ku ƙwararru, masu kallo za su zo su ji daga bakin ku. Da zan fara da ke.
To, na gode, Malam Yunusa. Shi dai cutar daji ko sankara, ko a likitance ba za a ce ga abin da yake jawo shi ba. Ba za a ce wannan abu kaza shine yake jawo kansa ba a misali. To, amma ko menene yana da dalilan shi. So akwai abin da muke kira predisposing factors, shine irin abubuwa na rayuwa, misali yadda mutum yake rayuwa ko abin da yake ci ko kuma gado da dai sauransu, wanda zai iya zama sila da mutum zai iya developing wannan cuta. And batun magani kuma, maganinta ta danganta da lokacin da aka ganta ne. Shi yasa a koda yaushe mu a matsayin mu na cancer advocate ko wanda suke irin wayar da kan al'umma akan wannan ciwo, ni through foundation ina Call Off Cancer and Hajiya Husaini kuma through foundation ɗinta 3AM Foundation, muke ƙoƙarin mu wayar da kan al'umma saboda mu ganar da su cewa wannan ciwon maganinta shine a ganta da wuri. So ba yadda za a ganta da wuri idan mutum bai san menene alamominta ba, kuma in mutum bai san wani irin hanyoyi zai bi ba don ya kare kanshi, wanda idan kin ga wannan abin kin san kai bari yi saurin garzaya asibiti ba ɓata lokaci, saboda kowane ciwo lokaci ne yake sa ya advancing. So duk abin da aka gan shi da wuri ɓangaren ciwon sankara, to cikin sauƙi za a iya magance shi, idan aiki ne ko kuma magani za a yi ko gashi za a yi, wanda shine ɓangaren aiki na so, ko kuma a yi duka. Ya danganta da wani irin kansa ne, wani sassan jiki ne. Babu sassan jikin da kansa baya kamawa.
Ko daga kai, ƙwaƙwalwa, jiki, hannu, kafa, ko ina.
Duk inda yake da jini, jini na isa wurin, to kansa yana iya kama shi. So kaga almuhim shine a wayar da kan al'umma su gane menene alamomin da za su duba, su gane menene irin yanayin rayuwa da za su kiyaye, misali motsa jiki, cin kayan itacuwa da sauransu. Ganan dai dalilai kuma sannan ganan hanyoyi da mutum zai iya kare kanshi.
To, bari in dawo kuma daga gare ki a jami'ar lafiya, wato Usaina Baba Inna. To, ita wannan cutar ta kansa da akwai yanayin da idan ta samu ɗan adam, wasu kan cewa ma ta fi ga illa ga mata, wanda zan so in ji ƙarin bayani, kuma masu kallon mu su ma za su zo su ji ƙarin bayani daga gare ki a matsayinki na ƙwararriya wato a wannan fanni.
Na gode, Malam Yunusa. To, ita cutar daji ba za a ce shi kasan cutar dajin sankaran baya zaɓe.
Baya wai ko namiji ko na mace ko yaro ko babba ko mai kuɗi ko mara kuɗi, shi cutan daji baya zaɓe, baya discriminating, kowaye kawai zai iya kama. Kamar yadda Hajiya Ummi ta lissafa, ba ɓangaren jikin da baya iya kamuwa da cuta. So akwai wasu, yanzu misali kamar cutar kansa ta mama, ai kaga yawanci ana ganin kamar cutar nan na mata ne kawai, amma yana kama maza.
Su ma maza kenan? Mamansu yana tana yana kama mamansu?
Yes, yana iya kama maza. So kaga ba za a ce kansan na mata ne kawai ba, har da na maza. Duk da dai akwai wasu parts na jiki wanda kaga kaman al'auran namiji yana iya kamuwa da kansa, kaga to wannan ba za a ce mata za su kamu ba, amma duk any organ na jikin ɗan adam yana iya kamuwa da cutar kansa. So kaga kowa koma waye ne, namiji ko mace, is at risk na kamuwa da cutar kansa.
To amma akwai yanayin tsarin da kamar kuke bi, yacca kamar yacce ita wato Hajiya Ummi ta yi magana a kai, yacca za a kare kai. Na mataki na farko na kare kai daga wannan cutar, wani mataki ne ya kamata mutum ya fara ɗauka na ganin ya kare kanshi daga kamuwa daga wannan cuta?
Mataki na farko shine ma sanin menene cutan. That is why number one abin da muke advocating shine wayar da kan al'umma akan shi wannan cutan kan shi. So kaga in baka san abu ba kan ai baka ma san ta ina Exactly.
Baka ma san ta ina za ka fara ba.
Shi yasa wannan Arewa Cancer Control Coalition din, wanda shine organization, zan ce gidauniyar da muka hada daga gidauniya daban-daban, muka haɗa kai matan Arewa, muka zo muka yi creating wannan Arewa Cancer Control Coalition din. Tunda kaga kamar yanzu ita tana fannin su breast cancer, su Cervical cancer, kuma gashi shine professional wannan ɗinta.
gashi.
Ni nawa gidauniyar muna kan kansa na jini daban-daban. Akwai wa'anda muke da shi, cancers dai daban-daban aka haɗa kai.
Kamar dai yanzu kenan kina nufin kamar a ce a jami'a ne kowa da fannin shi, amma dai still dai kansa ɗin ne.
Yes. Kuma aim ɗinmu mu wayar da kan Arewa. Mun haɗa kanmu ne mu samu mu shiga lungu, sako, menene duka da Hausa?
Lungu da Sassaƙo.
Yawa, exactly. Yanda za mu wayar da kan al'umma su san ma menene kansan tukunna. Idan aka san menene kansan, a san hanyoyin kare kai daga wayannan cututtukan, ko kuma a san wani irin gwaji za a je a yi, ko kuma a san idan ma hakan ya same ka tukunna ma ina za ka fara zuwa. Duk sannan muna kira hadda mutane masu ƙarfin cikinmu, a san yadda za a yi a samarwa da al'umma waɗanda ba su da ƙarfi su samu sauƙin waraka daga waɗannan cututtukan. Duk yana cikin abin da wannan coalition ɗin take yi.
To kenan kukan samu wani irin taimako ta fannoni daban-daban daga gwamnati kenan a ƙungiyar nan taku?
Eh, ya kamata za mu samu irin wa'annan taimakon, because kaga tukun-tukun ma mother body dinmu, kaga Nigerian Cancer Society, ita ce umbrella body mu, so muna ƙarƙashinta. Kaga ita ma support ɗin da take bamu, ai za mu ce mun samu. Exactly. So akwai su NICRAT, Institute for Cancer Research and Treatment, duk wa'annan organizations ne wa'anda su ne umbrella bodies ɗinmu. So kaga wa'annan duka su ma taimakon da suke bamu ɗin is part of, za mu ce, Support da muke samu from government.
support.
So kaga all this, without abin da ya sa ma aka yi coalition din, kaga mutum ɗaya ba zai iya yi ba. So we need to come together gaba ɗaya mu, domin Arewa suna baya a ta fannin wannan abun. Ana baya sosai. Misali yanzu bari in ɗauki ta fanni na kansa ta jini. Da yawa kaga a kan kansa na jinin nan, sai kaga mutum jinin shi na ƙonewa, ya je asibiti a ce sai an ƙara mishi jini, sai a ce maka kar ka je asibiti, mayu ne. Yes, cutar daji ba ta son allura, kar ka je. All this kaga haka suke faɗa mutane a karkara, a can gida dai, abinda suke faɗa, kar ka je, cutar daji kwata-kwata baya son allura.
Za a zo gishiri da manda da kayan.
Yes, so kaga konewan jini, kana gani mutum jinin shi na karewa, ana ajiye da shi a gida.
An ce ba na asibiti ba ne, ko mayu ko aljani ko wasu abubuwa dai. Meanwhile kuma gashi yanda Hajiya Ummi ta faɗa, idan aka iya detecting early, it is easier to manage or cure in aka yi detecting early. So that is the aim, mu samu mu shiga mu wayar da kan al'umma, because without education, enlightenment din, you cannot achieve aim ɗinka.
Wato
Domin yanzu ko gwaji ne aka ce ana so a yi wa mutane kyauta, tunda ba su ma da ilimi akan menene wa'annan cutan, sai ka ga a zo yin gwajin mutane ba za su zo ba.
na cututtuka. Ai kin san mutanenmu, musamman na karkara, wasu fa sun ɗauka idan gwamnati ta ce za ta yi abu, kamar kin ga polio ɗin nan ma da ake, wasu har yanzu ba su yarda da shi ba. In dai gwamnati ta ce za ta yi abu, wato kawai gani suke yi kawai cutar su za a yi, wato za a ƙarar da su ne da sauransu. Amma dai na san kuna ƙoƙari ta fannin ku inda kuke ƙoƙarin kuke wayar da kan mutanenmu na karkara da kuma waɗanda ma ba su da ilimi a kai. Wato ita cutar nan ne, gaskiyar magana, idan na fahimce ki sosai, cuta ce mai matuƙar illa ga rayuwar ɗan adam.
Sosai.
Wanda amma to bari dai in dawo daga ɓangaren Hajiya Ummi. Ita wannan cutar, idan aka kamu da ita, ana warkewa ne?
To, kaga dai mu gaskiya a asibitance ba ma fidda rai. Babu tsananin cutan da zai sa, duk da za mu gaya wa kanmu gaskiya, misali yanzu idan mutum ya kamu da cuta kuma yana zaune a gida, ciwon sankara, sai da abu ya ci ya cinye har ana ganin kar ya mutu a gida, sai a kawo shi asibiti, wanda haka ne yake faruwa. Wannan kuma shi ake irgawa a statistics ɗinmu na Afirka gaba ɗaya, sai kaga ana cewa mu baƙaƙe kansa ta fi kashe mutane a wurinmu. Yanzu misali sankara ta bakin mahaifa, World Health Organization, ban san yadda zan kira shi da Hausa ba, World Health Organization, Majalisar Lafiya ta Duniya,
Majalisar Kiwon Lafiya ta Duniya.
Ta riga ta yi classifying cewa cuta ce ta wuraren da suke da ƙarancin abin nan, economy.
Arziki.
Yes, arziki.
Kenan cutar nan ta fi yawa a Afirka kenan?
Yawwa, yanzu ko a Nigeria, a northern Nigeria, mata sun fi mutuwa akan sankarar bakin mahaifa, saboda ciwo ne da ake kiran shi silent killer. So in mace bata san menene symptom ɗin ba, tana zaune a gida yana ci a hankali, bata san shi bane, sai a yi ta a toilet infection ne, ki je ki a sa kaza, zauna a cikin ruwan zafi misali. So lokacin da aka kai ga an gane fa abin nan zai ɗauki ranta a gida, sai a garzaya a kawo asibiti.
Kuma lokacin cutar ta
Ya ƙure.
To a wannan lokacin ba za mu ci a hakan, ba za mu ce kuma da ita kawai mutuwa za ta yi ba.
ta ci ta ci.
Misali, dole za a iya ƙoƙari a bata, akwai abin da muke kira palliative care, wanda za a bata kula wanda zai sa palliative.
Kyauta? Palliative.
A ba wai kyauta ba.
To kin san mu in aka ce palliative za mu ɗauka.
Ce palliative.
No. Palliative care a fannin maganin sankara yana nufin kulawa da za a ba wa wanda an san cewa kansa nan ba za ta iya warkewa ba, ta riga ta girmama, ta yi advancing. So wannan palliative care din magani ne da kuma gashi, akwai kalan gashi da muke na palliation wanda zai sa su samu sauƙin ciwo, sai da ba za su zama suna, wasu zaka ga sun kwana suna ihu saboda kawai tsananin ciwo. So za a ba su palliative care yadda za su iya samun dai, in babu jini a ba sa musu jini, duk irin wannan dai a dai lallaba har a ga yadda hali zai. Amma fa ana magani, ana maganin da at least zai sa ba za su rinka jin ciwo ba, ba za su kasance kuma cikin ciwo da damuwa ba. So kagar duk da haka ba za mu ce ai wannan kam kawai a babu hope, kawai a koma gida ba. So asibitance ba za a ce zai kashe mutum ba. Duk mun san ana ɗaukan ciwon sankara kamar death sentence ne, in aka ce maka kansa ai shikenan ka ba haka bane abin yake.
To kenan Kina nufin kenan idan aka ce mutum zai iya kasancewa yana da cutar sankara, amma kuma zai iya
Zai iya rayuwa.
Zai warke.
Kwarai da gaske.
rayu, zai rayu.
Yanzu ƙasashen ƙasar waje ai su ma suna kansa. Turawa duk wayewansu, duk mai ɗinsu, suna kansa. Muna ganin masu mulkin ƙasashen mulkin mallaka su ma zaka ga
Ingila.
Suna gaskiya ne.
an ce wane ya kamu, wance ta kamu.
Ni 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 da na ɗauka ma irin cutar ma ta fi yawa a Turawa.
Abin da ya bambanta kawai. To abin da zaka gane, zai iya yiwuwa tafi yawan a can ko tafi yawa a nan, but almuhim shine matakin da aka ɗauka in ta kasance. Su a can suna ɗaukan mataki, health system ɗinsu bai da lapses ɗin da namu yake da shi misali. So kaga idan aka ce wani yana da kansa, a take an san menene, specialist suna nan on ground. Babu ka zo asibiti a ce to je ki ga ƙaramin likita tukunna, ba amma tabbatar da me yake damun ki ba. Kafin ta samu ganin babban likita ma sai ka auna wata 2. So kaga gaskiya Rayuwar mutum yanzu, kamar shi wannan kansa ta bakin mahaifa, abinda ƙasashen da suka ci gaba suka yi da kwata-kwata sun kusan ma eliminating ɗinta gaba ɗaya shine na farko za a yi rigakafi, wanda rigakafin nan yanzu an kawo mana shi wancan shekarar, mutanenmu ba sa son masu karɓe shi da yawa, suna cewa
Saboda yana da tsada ne ko kuma?
An kawo shi a kyauta, amma cewa
Kyauta.
Kyauta ne ma?
suke yi cutan yara mata za a yi. Ka gani?
To kin ga magana ta ta ɗazun nan ta fito kenan.
Wanda Yawwa, wanda muna ganin ƙasashen wajen nan still the same maganin suka yi amfani da shi. Za a yi rigakafi, sannan idan mace ta girma ta kai munzalin da tana da mu'amalar aure.
Za a yi rigakafi baya a lokacin da aka haifa mutum kenan.
No, daga shekara 9 zuwa shekara dai 16, kafin dai mace ta yi aure ta fara mu'amala aure, a misali a namu culture.
9. 14, 16.
So a lokacin da mace kuma ta fara mu'amala aure tana haihuwa, za a rinka screening duk shekara 2, shekara 3, za ka je a yi gwaji a gani. So kaga abu biyu. Sannan na uku, duk macen da ta kamu za a garzaya wurin samun mata kiwon lafiya. So wannan abu guda uku ana kiran shi 90 70 90. 90% of yara mata a zama an masu rigakafi, 70% of wanda suke da wannan suna mu'amalar aure a misali suna zuwa screening, sannan kuma 90% of wanda ciwon ya riga ya kama, kalilan da za su rage kenan, wanda za a ce kaddara still ya kama su, za a garzaya a yi musu magani. So wannan abu uku shine a yanzu ma muke ƙoƙarin mu kawo shi nan a samu a eliminating irin wa'annan. Akwai irin wa'anda suna da sauƙin magancewa, irin su na bakin mahaifa, amma a haka idan ka zo ka arewacin Najeriya, a rana akwai kiyascin da aka yi aka ga cewa tana iya kashe mata 29 a kodayaushe a Najeriya a kowane rana. So kaga ba ƙaramin kisa ba ne wannan. To abu ne wanda zai zama to kamar emergency ne, amma idan ka zauna da average mace ta arewa
wanda ba ta da ilimin.
To average mace ma mai ilimi, ka ce mata mai ta sani akan cutar sankara, za ka yi mamaki, ba ta san wani abin kirki akai ba.
Kenan.
Akan tsoro sai mu ce kai mu ba ma san ma mu yi maganan nan. So mu yanzu a coalition ɗin nan so muke mu normalizing a rinka discussing wannan abu, ana wayar da kan juna, saboda ya zama to ba abu ne wanda a'a ana maganan shi ma kowa jikin shi na rawa. No, tsoro ba zai taimake mu ba.
Gaskiya ne.
Dole mu tashi mu rinka ɗaukan mataki.
Kuma cuta ce wacce mutum ba irin cuta dai bai kamata ma mutum yana ɓoye ta ba, ya kamata ya samu wanda ya ƙware a
Ba abun ɓoyewa ba ne, ba abun gudu ba ne, Kunya ba ne.
Ba abun kunya ba ne.
Yau wato abin da muke so mu ganar da kan al'umma kenan.
To masha Allah. To Hajiya Usaina, barin dawo kuma ɓangaren ki. Ita wannan cuta akwai wani yanayi da mutum idan ya ji wasu alamomi a jikin shi sannan zai fahimci ya kamu da cutar ne, irin sign and symptoms ɗin cutar nan?
Eh, sosai, yana da signs and symptoms ɗin shi. Akwai signs da in ka gani aka je asibiti aka gwada za a gani. Duk da dai akwai wasu signs ɗin ko symptoms ɗin na kama da wani abu. A koyaushe dai ina ba da misali da inda ni na fi wannan.
Alamomin kenan.
Kaga kamar yanzu cutar kansa ta jini, yawanci symptoms ɗin zaka ga in ana irga maka wani zaka ga kamar malaria ne, ko wasu su ce typhoid ko wani abu. Kaga in ba ka je an yi wannan gwajin ba, ba za a san menene. Idan dai kawai kana jin wayannan symptoms din normal, wani kasala, wani zazzaɓi, wani minor bruises me hakan nan, so wani zai ga, "Ah, in na je na sai magani kawai na sha, shi kenan."
Kenan.
Sai ya ta zama da shi, ya ta zama da shi, kuma yana ƙara zama advance. Amma da ka fara jin abu, ko symptoms na zazzaɓi ne, ka je a yi maka test. So yawancinsu, dukkansu ma suna da signs and symptoms, even waɗanda ake ce silent killers din ne. That is why wani in ma ba wani kaman baya nuna Da wuri.
kan shi da wuri.
So irin su ne ake ce silent killers din.
Dole sai ka je ka
So kaga su kuma shi yasa ake encouraging routine checkups, ka riƙa zuwa screening ko checkup a bada lokaci.
Screening,
Routine check-up din kamar bayan wata nawa ko sati nawa ya kamata?
A ce wata 6 ko shekara ɗaya a dai dinga zuwa check-up, duk da dai mun san yanayin yanda ko Ƙasan take, yes, amma kuma in baka da lafiya, ina ka mori rayuwan?
ƙasar take. Ai lafiya shine komai. In aka ce ma kana da matsala yanzu, kana da matsaloli dubu, aka zo ka kwanta baka da lafiya ko ka samu Shikenan.
Shikenan.
Kuma akan cutar sankara, abin da nake faɗa wa mutane shine yanzu averagely a arewacin Najeriya screening din misali cervical cancer 4,000, 5,000 ne.
Kuma abin da zai
Idan kuma ya riga ya kama mace, aka yi maganar surgery, chemotherapy, radiotherapy, za a yi lissafin miliyan 5 sai fee.
Mai sauƙi ma kenan.
So idan a shekara 3 ka zaunar da mace Ko a wani karkara ne, ka ce mata yanzu wannan ciwon in ya kama ga yadda yake kasancewa. Amma 4,000, 5,000 ɗinki a shekara 3 ki ɗan tara ki je ki a miki gwajin shi, zai iya zamantowa kariya daga wannan. Ita da kanta za ta je ta.
Sosai.
Saboda rashin sani ne yasa.
Rashin sani.
Kamar yadda Hajiya Husaina ta faɗa, sai ka gama ka ce ku zo kyauta ne, kaga ba za a je ba. Ko yanzu a Gombe akwai wanda take gaya min ta je za ta yi screening saboda ta yi zaman ƙasashen waje ta saba. Sai aka ja ta gefe ana ce mata, me kika gani, me yasa kika zo screening, lafiya?
Ana mamakin nan.
Yawwa, saboda babu wannan ilimin. Ita kansa ba a jira ta kasance, zaka je ne ka bincika, musamman kansan da tafi kashe mata, ta bakin mahaifa da kuma ta mama.
Na'am. To ita cutar ciwon kansan nan da muke ta tattaunawa a kai ko muke ta ilmantar, kuke ta ilmantarwa a kai, ita akwai idan ta farko, idan kamar kin yi magana akan stage da take kaiwa, akwai matakin da tun ta fara farko, wane mataki ne mutum ya kamata ya fara kare ta idan ya kamu da cuta, irin in ta kai ko da na mataki na farko ne?
Kamar first stage haka.
stage Yawwa, stage 1 ko 2 zuwa 3, tana da wayannan stages ɗin nan ne ita ma?
Kwarai, tana da stage 1, 2, 3, 4. So duk inda aka ce kuma stage 1 shine ake kira early detection, wanda zaka ce an gan shi tun yana ɗan ƙarami. Stage 1 ɗin idan an auna shi bai fi ƙwayar misali shinkafa ba, tunda kaga shi ai tsiro yake yi. Amma in ya kai stage 2 za a zo a auna a ga yafi haka, maybe ya ninka kanshi ko ya ƙara ninkawa. So duk lokaci yasa ake ganin yanzu irin stage 1 ɗin nan ba zai nuna alama ba. Ba zai nuna alama ba, sai dai yawanci wanda ake ganin su a stage 1, to an je gwadi ne haka kawai sai a ga a
Kana mutum na da ita?
Aka haɗu da shi.
gashi nan ya fara, babu alamu. So si stage 1 da 2 ɗin nan yawanci ba sa nuna alama. Stage 2 idan an yi sa'a, irin matan da suke nuna, akwai wani abin da muke kira breast self examination. Kowane wata mace ya kamata ta duba mamanta da kanta idan ta gama al'ada. So matan da aka yi sa'a sun san da wannan suna yi, za su iya jin alama, za su iya jin abin ya fara tsiro musu, sai su yi sauri su je asibiti. Amma wanda bata sani ba, bata dubawa, sai ya kai stage 2 har sai wani 3 maybe lokacin za ta fara ganin yana zub da jini ko kuma ciwo yana mata zafi, sannan ta je ta asibiti.
To Hajiya Ummi, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da ƙwararru har guda biyu a nan tare da mu a cikin zauren shirin namu na yau. To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan kuna tare da mu, kuna biye da mu, kuma kuna ganin yadda tattaunawa tamu take kasancewa. To Hajiya Ummi, Hajiya Husaina Baba Inna, to gashi muna dai ta tattaunawa akan wannan cuta ta cutar kansa, wato cutar sankara kuma cutar ciwon daji. To kamar dai na ga ke dama kin ce kin fi kwarewa a fannin
kansa
kansa ta jini. To ita kansa ta jinin nan, zan so ki ƙara mana cikakken bayani wanda masu kallo za su gamsu a kai.
To na gode. Shi ina da gidauniya, Aisha Abba Abdullahi Memorial Foundation.
Bayan gidauniya ki ta
Ai gidauniya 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 daban-daban ne muka haɗa muka yi Arewa Cancer Control Coalition. So na ok, na gane abin da kake so faɗa na 3 AM.
3 AM.
Ai shi 3 AM ɗin initials na sunan foundation ɗin ne, Aisha Abba Abdullahi Memorial Foundation. So kaga A uku 3 ga M Memorial ga foundation.
3
Yes, don tsayin da sunan yayi.
Shine kawai
shi yasa aka yi aka 3 AM Foundation.
3
Kuma ya fi wa mutane sauƙin
kuma ma ya fi ma sauƙin faɗa, kuma ya ma fi
Exactly, don da an ji sai a tambaya da yawa, sai su tambaye ni tsakan dare ne me ya faru. Yes, so shi wannan 3 AM Foundation ɗin muna wayar da kan al'umma akan kansa na jinin. Akwai kansa na jinin daban-daban daban. So abinda muke, muna zuwa rural areas, local communities, domin abinda muka fahimta, ba yanda za a yi ka yaƙi wannan cutan, number one, in ba ka ilmantar da Mutane a kai ba. So muka ga one of the effective ways na ilmantar da mutane, kaga a yi engaging sarakunan ko masu anguwa ko community heads dai.
Eh, irin masu faɗa a ji na unguwa.
Exactly. Kaga malaman addini, duk wa'annan mutane ne da al'umma suke sauraron su. Kaga maza a local community, su kuma kaga matansu a gida, duk abin da suka ce musu suna bi, suna ji. So we try to target irin wa'annan duka a wayar da kansu akan wa'annan, domin cikin abin da muke yi, kaga in ka je, misali ka je awareness a community, Ilmantarwa, sai su tambaye ka, to yanzu idan kun zo kun gaya mana kaza, kun ce mu je a yi screening, to yanzu idan muka yi screening din sai me?
Wato ka je ilmantarwa.
Za ku yi treating dinmu ne?
Amma Wato idan ma sun je an gwada su, an faɗa musu ga matsalar tasu, kuma ku me wace gudunmuwa za ku ba su kenan?
Za ku yi mana? Exactly. Exactly. So kaga shi yasa duk foundations ɗinmu nan NGOs ne da suke taimakon al'umma. Nawan a misali yanzu muna tara jama'a, mu kira jama'a voluntarily su zo su ba da gudumawan jini. So idan aka ba da gudumawan jini nan, muna banking, muna collaboration da National Blood Service Commission, su ke banking jinin. So a duk inda muke da patient na kansa waɗanda ba su da hali, domin mun san ya treatment ɗin cutan kansa yake, wallahi duk arzikinka sai ka ji a jiki. Balle kuma yanzu mutane na fama, yaushe aka ci abinci aka koshi?
Gaskiya ne wannan.
Kuma mun san treatment ɗin kansa yadda yake da tsada. So at least 3M Foundation ta ce ko da gudumawan jini ne mu fara bayarwa. Kaga price ɗin government establishments na jini daban. Za ka je private hospitals ka ji ana ledan jini 35,000. Ni akwai wanda ta taba kira na, ta je wani asibiti because jinin da ake nema wanda is not common ne, O negative, har 90,000 aka ce ta kawo. To mu gidauniyar mu kyauta muke bayarwa waɗanda ba su da halin. Kaga duk taimako ne. Duk mai fama da kansa dai an san yana treatment yana buƙatan jini, balle kuma kansa ta jini. So mun sha zuwa su masallatai muna irin kiran al'umma a zo a bada, kuma sai ka yi mamaki, wasu daman ba su ma san ana bada gudumawan jinin ba.
Ana kiran al'umma.
Sai ka ga mutane da fara'ansu da son sadakan, wallahi sai a fito a zo a bayar.
Taimako.
Kwanaki mun je Wuse Market, mun samu mutane an fito an bada gudumawan jini. Kai, har force headquarters mun je, wallahi polisawan nan suka fita suka ba mu gudumawan jini. Duk don me? Don a samu a taimaka wa al'umma.
Al'umma.
Yes, so akwai different organizations wa'anda foundations ɗin nan wa'anda they are ready to assist masu fama da cutan kansan nan, cutan dajin.
Cutar.
Duk da still muna kira ka kan masu halin arewanmu su yi investing in health sector,
Arewa. Gaskiya.
because ba wanda ya fi ƙarfin cuta.
Babu.
Ba wai laifi ne kai Allah ya ɗaura maka cutan ba, ba nobody, ba wanda ya fi ƙarfin cuta ya kama shi. Kuma ba kai kake nema ba, kana zaune kawai Allah zai jaraba ka da shi. So me za ka yi? Me za ka iya taimakawa? Ba kowa ne zai iya. Yanzu misali a ce cancer centers ko screening centers, a ce ka tashi daga wani gari sai ka yi tafiyan awa nawa ka je kamun a yi maka test, guda nawa za su je? So at least in ma ba mu samu kowane state a north suna da shi ba, at least dai a ce in babu a nan, the next state kusa da shi na da shi.
Gaskiya ne. To amma gidauniyar taku wannan ta wacce kike abin nan da ita, wacce ke ce shugabanta, ita gidauniyar iya Abuja ce ko kuma akwai su a wasu sassa na arewacin Najeriya?
Yanzu dai for now central activities ɗinta a Abuja ne, amma muna skeletal activities, muna yi a Yola, muna yi a Gombe. Ni I am from, ni daga yar Yola ce, so kaga dole ne, charity begins at home.
Dole daga gida.
Exactly.
Wannan haka yake.
So muna yi a Yola skeletal activities, then a Gombe, amma centrally dai inda muka fi wannan ɗinmu a nan Abuja ne. But in Allah ya buɗa mana muka samu muka tsaya da ƙarfinmu da kominmu, we intend to decentralize ko ina a samu.
Ba ma iya arewacin Najeriya ba, gaba ɗaya Najeriya gaba
Everywhere, everywhere, insha Allah.
Malam Yunusa, ban tari numfashin ku ba.
Na'am.
Wannan shine babban challenge din duk wani advocate, ko in ce duk wani foundation, because ko ni da na fara wancan shekaran sai na ga reach ɗinka inda zaka iya kaiwa Bai da yawa, saboda ba wani investment kake da shi ba, wani funding kake da shi ba, abu ne wanda kana yin shi kawai saboda kana buƙatan ka taimaka kuma kana son ka taimaka.
Saboda Allah.
So idan ka fara, sai ka ga yanzu in social media ne, za ka yi abu kuma za a gani, za ka wayar da kai za a gani, amma a cikin karkarar nawa ne suke da waya, suke da data? Nawa ne suke da babban waya a hannunsu?
Gaskiya ne wannan kuma.
So inda za ka tashi ka je kada nisa
Dole dai sai dai an shigan dai kenan.
An je sosai.
yawwa. So shiga wannan karkaran shine ya fi wahala a aikin. So sai na duba, sai na ga kai, wannan abun sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Idan muka haɗa kai yanzu, ita she is an expert wurin blood cancers da kuma yadda za a haɗa jama'a su ba da gudunmawan jini, wanda yawanci za ka samu masu ciwon kansa, ciwon bai kashe su ba, amma rashin jini sai ya zamo sanadin da su mutu. Saboda yanzu irin kansan bakin mahaifa, za su iya samun jini ya tsinke wa mace. Yawanci kafin a kai asibiti ta mutu, ko kuma an je kafin a nemo jini, jini na wahala, an rasa ta.
An rasa ta.
So idan kai ka san irin wa'annan foundations ɗin nan da na an yi waya an kawo taimako, kaga za a ceci ranta.
Na'am.
So kaga irin wannan, ni kuma ina wayar da kai a tanan, kuma ni ina asibiti, ni nake ganin patients ɗin nan.
Abin
So idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfi, sai kaga abin ya haɗu, taimakon da za mu yi sai ya fi yadda in ita kaɗai ko ni in ni kaɗai.
Kamar dai yanzu dai inda kuke yi dai tsakaninku.
Yawwa, so yanzu shi wannan coalition da muka haɗa, muna son ne ya zamanto za mu iya reaching gaba ɗaya arewa, ba ka arewa kaɗai ba, gaba ɗaya Najeriya, har a arewa gaba, har a Afirka gaba ɗaya.
Wa.
Saboda yau da gobe idan kana yi, baka san inda abin zai tsaya ba. Saboda me?
Mm.
An haɗa kai, jama'a da yawa suna kiran mu, suna son su shiga, suna ba da gudumawa, suna son su ba da gudumawansu, kuma they are welcome. Yanzu wannan Lahadin da yake zuwa mun haɗa taron da za mu yi, mu ƙara yin meeting, mu ƙara jaddada menene manufar mu.
Wannan Asabar ɗin kenan
Wannan Lahadi, wannan
First September.
a nan
Lahadi 1 ga
A
Abuja za ku yi.
watan September a nan Abuja a Wuse 2.
nan Abuja.
Mun sassaka a social media, a handles ɗinmu da sauransu, muna ta advocating.
Na'am.
Sannan a side event ɗinmu shine shi ma blood donation ɗin, wanda ita take heading wannan donation ɗin. Mun ta haɗa mu da National Blood Service Commission, za su zo su a ɗiba jini a kai kamar yadda ta saba yi a taimaka. Sannan za mu wayar da kan mutane, za mu zanna a yi discussing, za mu ji daga bakin wa'anda abin ya samu, daga wanda suka taɓa yin kansa da wanda kuma suka samu yan uwansu suka rasu da kansa, because wanda ya jinya shi ma ya gani tun daga farko har ƙarshe, kuma ya ga bayan wanda ya rasa ɗin.
Ya fi kowa sanin abin da zai faɗa.
Yawwa, so shine zai zanna ya gaya maka a misali. So kaga shine the whole point of haɗuwa ɗin.
Na'am.
Foundations ne daban-daban. A yanzu muna da foundations sun kai gaman gaza guda biyar zuwa shida da muke cikin haɗin kai da su, kuma da yawa suna son su yi joining. So wannan event da za mu yi ran Lahadi mai zuwa yana ɗaya daga cikin abin da za mu yi. Mu yi inviting mutane, jama'a da kuma foundations ɗin organizations daban-daban. Duk mun tuttura letters, mun yi inviting ɗinsu su zo su mu haɗa kai, mu ƙara zama, mu yi magana, a tattauna, mu ga ya za a yi, mu ga ya za a yi mu ɗauka matakin da zai iya isa har karkara.
Ya dace.
Za mu iya tashi mu tafi wani ƙauye da mu ma kanmu ba mu taɓa shiga ba.
Mm.
Muna da support daga gwamnati, muna da support daga private sector, muna da support daga duk waɗanda suke ganin wannan manufar tamu mai amfani ce.
Na'am.
Kaga baka san inda abin zai tsaya ba idan an fara.
Mm.
Abu na jama'a da yawa.
Gaskiya ne. Na jama'a ne sosai da sosai.
Yes, yes, sosai.
Kamar kin ce wannan taron da za ku yi na ilmantarwa da kuma faɗakarwa da wayar da kan al'umma a wannan Lahadin ko?
Eh.
To kuna gayyatar irinmu ne mu ma mu zo mu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai Malam Yunusa, muna gayyatar ka, muna gayyatar ku duka.
Ai Malam Yunusa, abinda ma muke so a gane, ba wai sai ma'aikatan kiwon lafiya ba ne kawai za su iya shiga wannan coalition ɗin ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Coalition ɗin sosai.
Ko ma wa yanzu kai on your own part kana jarida, za ka iya isar mana da message ɗinmu inda mu ba za mu iya isarwa ba.
Kana ɗan jarida, za ka taya mu yaɗa, ƙwarai da gaske, yaɗa manufa sosai.
Ka gane?
Ita dai gidauniyar taku dai ta haɗu ne dai a zo gaba ɗaya mutane da kowane
Kowa ya zo,
Exactly,
wani ɓangare kowa.
saboda abun nan duk ya shafe mu.
exactly.
Kullum ina gaya wa mutane in ce ba mu kaɗai 'yan kiwon lafiya ba, yanzu ya kamata kowa ya zamanto menene ambassador,
Eh, eh. Kowa da kowa.
Kowa ya zamanto mai wakilin kansa.
wakili. Yawwa, kowa ya zamanto wakilin yin yaɗa manufa akan wannan cuta, saboda a yanzu in kana irga maka numbers ɗin yadda mutuwa ake yi da kuma kamuwa da wannan cuta, abun tsoro ne.
Exactly.
Shi yasa mutanen mu suke ƙara tsorata. So tsoratan nan duk sai mun zama wakilan juna.
Kuma tsoron ba za a cire shi.
Tsoron ba zai taimake mu ba ƙwarai da gaske. So kowa ya zama wakili, kowa ya zamanto kai ma yanzu idan na ce wai za mu yi amfani da waƙan mu na arewa da ake cewa one to tell ten, ten to tell others.
Tend to tell others, yes.
Eh.
Haka za mu yi. In kai ka ji, kai yanzu kana da wasu da ka sani mutum 10, ka wayar da su, kowa ya tashi shi ma ya je ya wayar da wasu, a haka sai ka ga an yaɗa manufa.
Na'am. Na'am.
Kowa da kowa, exactly.
Ba mu san inda magana zai tsaya ba ƙwarai da gaske.
Kowa da kowa is welcome. Kaga misali yanzu A ce masu drivers, masu tuƙi. Yanzu wani zai ce, "To, ni wani irin part zan iya playing?" Yanzu misali mutum na Adamawa ko Gombe, a ce an yi referring ɗinka, ba inda ake gashi, misali ne fa, ba inda ake gashi sai ka je Lagos ko Ibadan. Kaga
Gaskiya.
Ƙwarai, haka ɗin ne.
Tukun tukunna Exactly.
To kuɗin motan ma da mutum yanzu a wannan halin da muke ciki a ƙasar nan.
To yanzu wani part mai mota zai iya playing? To muna da mota ɗaya da za mu iya muna transporting, ko ba mota ba ma, ga seat ɗaya ko biyu, duk randa akwai patient da za a iya kaiwa da ke bukatan tafiya wani gari kaza.
Saboda kansa.
Exactly, za mu iya ɗaukan su so discounted amount ko kuma free.
Nauyi. Ƙwarai.
Kin ga
Misali wani yana da gidaje ko mai kuɗi, gidan dama a rufe ba kowa a ciki or something. To waɗanda ake tura referral gari kaza ɗin nan, ina ka ji da kuɗin treatment, balle har ka nemi ma ba wanda ma
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Inda za ka inda za ka zauna ma ka ci gaba.
ka sani a garin, balle inda za ka zauna. Ok, to ina da wannan ɗan 3 bedrooms, 2 bedrooms flat, duk wanda ya zo treatment ɗin kansa, fi sabilillahi ga ɗaki, ba ma sai ɗaki ɗaya ba, za a iya sa gado biyu uku a ɗaki
Sosai sosai. Ya ɗau ɗaki ɗaya. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Mutum dai ya
Ƙwarai da gaske,
su yi
samu inda
ƙwarai,
sharing.
zai
ƙwarai, ƙwarai.
Ka gane, kowane ɗan adam yana da role da zai iya
na
Da zai yi playing, ƙwarai, matar
playing.
gaskiya ne.
Yanzu kamar masu experience da ta ce wanda ya taɓa faruwa da shi, ko baka ba da komai ba, the fact that zaka zauna ka yi magana da mutumin, gashi gashi, this is what I went through, ga yanda muka yi kaza ga because
da kai ma. Ƙwarai. Ka kwantar mai da hankali, ka ganar da shi, ka ce kar ku yi kaza, kaza ne yafi, ku je asibiti kaza, can muka je.
Because abin da muka yi realizing with treatment na cancer, wallahi lokacin da aka yi diagnosis aka ce mutum na da cancer, rikicewa kake yi.
Ƙwarai, ƙwarai.
Because already in society muna da belief that cancer cutar mutuwa ake yi.
Mutuwa ce.
Gaskiya ne wannan.
So da an gaya maka ka rikice, shawarwari kuma kala-kala, 'yan gida za su baka shawara, abokai, makwabta.
Za ma ka rasa wanne shawaran ya kamata
Exactly,
Ka ɗauka,
ka ɗauka.
exactly. So kaga masu experience can easily relate with that person, sai a yi guiding ɗinka.
ƙwarai.
Kuma in ka ji wanda ya fama da abin da ka fama, ka fi sauraron shi.
Gaskiya ne, tunda shi ya faru da shi ne kuma ya zo yana gaya ma.
Exactly. So muna kiran waɗanda ma suke da experience, su ma a zo a buɗe support group wanda in oke mai cuta kaza muka ji yana da shi, za mu iya haɗa ku, gashi kaza, kowa ya ba da nashi taimako.
Ƙwarai.
Ba lallai ba ne dole sai kuɗi zaka bayar, there are so many ways zaka iya
Ƙwarai, ƙwarai.
Gaskiya ne.
taimako.
Ƙwarai.
Ba wai dole sai ka sa kuɗinka ba ko ka sa wani abu. Akwai abubuwan da za ka
Sosai, duk da dai kuɗin ma in ya zo, falillahi alhamdu.
Yawwa, kamar ina gaya wa mutane, ina gayyatar su, nake cewa da Allah kowa ya zo fa, da mai ba da kuɗi da mai ba da jini duk muna so. Suka ce a'a, kukan kowa ba mayu ba ne kowa maganar kuɗi da jini. Na ce no, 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 na ce wannan abun, na ce muna yin shi ne saboda ga manufar mu.
To amma ai kamar aka ɗauki jinin mutum an ce yakan sa ciki wani yakan
Kafin a ɗauki jinin ka za a yi maka gwaji a ga cewa kana iya badawa.
Dole za a yi gwaji.
Kuma in ka ba da ba zai maka illa ba kafin a ɗauka. Shi yasa ƙwararru ne daga National Blood Service Commission za su yi maka test, za su tabbatar komai lafiya kafin a ɗauka. In an ga ba za ka iya ba, za a baka shawara a ce kar ka ba da jini yanzu.
Wato idan an ga kai ma idan aka bayar za ka buƙaci wani.
Kai ma yawwa, yawwa, za ka buƙaci wani, so ba
Yawwa, ko za ka
Gwara gwara a
amfani
galabaita ba za a
ƙyale ka
sosai.
ɗauka ba.
kenan.
An ce wai ba a ɓata goma, ba a ɓata miya goma bai gyaru ba.
Yes. Tunda ai saving lives ake yi, ba taking ba.
Yawwa, yawwa. Yanzu kaga a wannan taron namu za mu muna son mu yi kick off na advocacy events. Dama shi watan September wata ne da ake wayar da kai akan kansa ta jini, kansoshi na jini.
Watan duk watan Septemban duniya.
Duk watan September, yes. Da kuma na prostate shi ma ana yin shi a September. Sannan wata na October kuma kowa ya sani duk duniya shine ake wayar da kai akan sankara ta mama.
World Cancer Day kenan.
Breast Cancer Awareness Month, month ɗin gaba ɗaya October.
Breast, Breast cancer.
Eh, har ƙarshe, yes.
October tun daga farkon watan har ƙarshe kenan. Na'am.
Sannan kuma na liver shi ma yana falling a wannan watan ne. Sannan November akwai ranar da ake kira Cervical Cancer Day of Action, wanda ake so kowa ya ɗauki wani mataki ɗaya komin ƙanƙantan shi da zai kawo ƙarshen sankara ta bakin mahaifa a duniya gaba ɗaya. So ake eliminating ɗinta a duniya gaba ɗaya. Tunda ita tana da alamu, tana daɗewa kafin ta kasance, kuma ana iya maganin ta kafin ta kasance. So ana so a eliminating ɗinta. So wannan wata na September muna son mu ma mu keying in a ciki, mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe duka, mu wayar da kai, mu ƙara neman jini wurin jama'a na gudumawa. Sannan mu yi amfani da abin da muke tarawa a asusunmu. Muna zuwa makaranti muna wayar da kan mutane, ana koya wa mata yadda za su rinka kowane wata su duba mamansu da kansu, ba sai sun jira wani abu ya kasance ba. Makaranti ne, kasuwanni ne, wuraren sana'a duka. Sannan kowane wata za mu yi na kowace cuta har zuwa November na sankara bakin mahaifa.
Wannan shine gudunmawa da muke son mu haɗu duka mu ba da a through wannan coalition ɗin mu, Arewa Cancer Control Coalition, in Allah ya yarda.
To daga ƙarshe dai zan akwai irin abincin da ya kamata mai cutar ciwon sankara a ce ya ƙaurace ma, da kuma irin abincin da ya kamata a ce yana ci. To za mu so mu ji daga bakin ku wani irin abinci ne ya kamata mai cutar ya ci, da kuma irin wani abinci ne ya kamata ya ƙaurace ma amfani da shi.
To ni zan maka bayani a taƙaice, sai Anti Husaina ta mana bayani dalla dalla. Misali, mun san cewa ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa su ne ake ƙoƙarin a nuna wa mutane cewa shine almuhim wurin abinci da mutum zai ci.
Wato ganyayyaki irin su?
Irin su latas, kabeji, tumatir, albasa dai duka ganyayyaki ne, musamman wanda zaka ci su ɗanye. Cucumber, me sunan shi da Hausa?
Kukumban dai.
Cucumber ne. To, sannan kuma 'ya'yan itatuwa, lemu, ayaba, gwanda, duka dai suna da matuƙar muhimmanci a lafiyar ɗan adam. Sannan abincin da muke sabo da su a zamanin yanzu, wanda a minti 10 ake dafa su, wanda a zamanin da Yawwa.
ko bai kai ba ma.
Irin su Indomie kenan.
irin su Indomie, irin su burger, irin su abin da zaka gani kawai a dafe ma aka kawo shi a gwangwani daga ƙasar waje, sai ka sa a fridge, in ka tashi kawai ka sa a microwave. Wa'annan duka da chemical ake preserving ɗinsu. Irin Indomie already cooked abu ne, an yi preserving ɗin shi ne da chemical. It is not a balanced diet. Anti Husaina, ki rufe mana taron nan da ƙarin bayani.
Ai kin ga kin ma yi magana ganyayyaki,
Za ki ƙarin bayani ne kuma da ɗan shawarwarin da za ki ba wa masu kallon mu cikin koda minti 2 ne ko zuwa 3, domin mu ji alabulan shirin namu, tun da na ga lokaci na hararen mu.
To na gode. Kamar yadda ta faɗa, su ganyayyaki, su 'ya'yan itatuwa, su ɗin ne kawai dai. Whatever we do, mu yi in moderation, shine babban wannan ɗin. Duk abin da za a yi, a yi in moderation. Kar a ɗauki wannan a tsananta shi fiye da wannan, duk a yi in moderation.
A taɓa nan, a taɓa nan.
Yes.
Kai wannan ya fi wannan.
Kuma a dinga zuwa check-up, a dinga zuwa gwaji ko screenings in an ce za a yi. Shi fa wannan cutan, kamar yadda na riga na faɗa ɗazun, baya zaɓe, kowaye zai iya kama. Mu duba misali da COVID ya zo, akwai wanda ya bari? Ya kamata irin wannan in ya faru mu yi kunne, mu san okay, ka duba lokacin COVID, duk kuɗinka ko waje baka isa ka fita ka je asibiti ba. So why not ba za mu yi namu a ƙasar mu ba, wanda ba sai mun fita waje nema ba? Wasu abubuwan nan muna da kuɗin da za a iya yi, ba sai an fita wajen ba. Akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi. So ina kira ga al'umma masu kallo, mu haɗu ko Mu haɗa kai.
Mu haɗa kai. Mu haɗa gwiwa.
Exactly, mu haɗa. Kowaye, yanda na faɗa, zai iya bada nashi contribution ɗin, zai iya bada gudumawa ɗin ko ta wani fanni ne.
Gudunmawa.
Akwai handles ɗinmu, akwai me, muna da mutanen da za a iya, ok, ina so in yi joining, ni kuma how can, ta yaya zan iya in bada nawa Gudumawa?
Gudumawa.
Ok, me kake yi, me kike yi, me kake ga za ka iya Wani gari kike?
Wani gari kike? Wannan yana Abuja, wacce tana can a Yobe, wacce tana can a Katsina. Kaga za mu iya yada manufar mu ta kai can, tunda muna da wacce take cikin mu, ko da a ce ta waya ne.
Exactly. So a haɗa kai a gade wannan abun, tafiyan mutum ɗaya ba zai iya yi ba, dole sai mun haɗa kai gaba ɗayan mu, shine za mu iya yakar wannan.